Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi da yardar Allah. A dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka da aure, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita take nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah, tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta ta zo sai ta ƙi zuwa. To kai kuma ka kamu da son ta, kana son ta amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ta so ka, ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar in dai namiji saurayi kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah, kuma tsakaninka da Allah, tsakaninka har ga Allah ka tabbata eh son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. To kai wannan sirrin in sha Allahu za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Wannan sirri in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son budurwar taka kake yi da aure, aurenta za ka yi, to in dai ka yi wannan sirrin, to in sha Allahu sai dai maganar aure tsakanin kai da ita in sha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, kana soyayya da budurwar taka, tana son ka, kana son ta, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata yana son ta, ta karkata kansa, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in har kana so ka janyo hankalinta kanka, ta rabu da wancan ta dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin in dai ka tabbata auren yarinya za ka yi, to kai wannan sirrin in sha Allahu in dai ka yi, to sai dai maganar aure bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi.
Kuma ana yin sa ne a masallaci ko mutum zai zo ya yi sallah da shi cikin jam'i. Yauwa, da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Idan ka zo an yi sallah da kai da asuba an idar da sallah, to za ka yi istighfari ne 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa shaddadana mulkahu wa atainahu, wa shaddadana mulkahu wa atainahu. Da niyyar Allah budurwa ta wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo maka ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To bayan sallan da asuba ɗin za ka yi wuridin wa shaddadana mulkahu 1111, da azahar ma 1111, da la'asar ma 1111, da magariba ma 1111, da isha ma 1111. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. Duk bayan sallar farilla za ka yi, kuma sai ka yi kwana 7 kana yin haka. Kuma za ka zo a riƙa sallah ne da kai cikin jam'i. To a rana ta takwas za ka samo kaji guda huɗu manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai ka yi shi to sai dai maganar aure bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, bisalam.